Alhamdulillah jama'a, wasu jaridu a ƙasashen Turai sun bankaɗo wani tonan asirin da aka yi wa ƙasar America wanda take ɓoyewa. Tonan asirin nan dai ba komai bane illa iyaka sojojin ƙasar America wayanda suka haɗu da cutar ƙwaƙwalwa, wato suka haukace a wannan yaƙin da aka yi tsakanin sojojin America da kuma Jamhuriyar Musulunci a yankin Middle East. Wa'annan sojojin an tabbatar da cewa su 700, sojo sama da 700 na ƙasar America wanda a yanzu haka sun samu da cutar hauka, wato sun kamu da cutar hauka, ba su san inda hankalinsu yake ba. Wa'annan sojojin an tabbatar da cewa ba fa wayanda suka rasa hannayensu ba ko kuma suka rasa kafafuwansu. Dalilin mi? Dalilin saukan missile ɗin Jamhuriyar Musulunci da kuma bin su da Jamhuriyar Musulunci ta dinga yi lungu da sako da gidaje da otal otal da mafaka mafaka, inda ga baki ɗayansu wannan missile ɗin ya haukatar da su, ya cire su a cikin tunaninsu. Wannan sojojin sama da 700 a yanzu haka suna nan suna karɓan magungunuwa na hauka a ƙasar America, wanda har yanzu ba a tabbatar da cewa ga dalilin da yasa suka haukace ba. Wa'annan ba wanda suka mutu ba fa. Maganar wanda suka mutu ba a kawo ba, maganar wanda suka rasa hannuwa ba a kawo ba, maganar wanda suka rasa idanuwa da kafafuwa ba a kawo ba, maganar wanda ba su da lafiya suna kwance ba a kawo ba. Wannan zunzurutun diran missile da makaman Jamhuriyar Musulunci da ya dinga bin su wajen ɓuyansu da gurin da suke tunanin cewa suna da mafaka, inda ya dinga musu sauka babu dare babu rana, dalilin suka samu kwanciyar, suka samu taɓin hankali, wato ƙarar fashe-fashen da kuma yadda suka ga an tarwatsa yawansu, an tarwatsa sojojinsu, an tarwatsa makamansu, an tarwatsa duk wani sansani nasu wanda suke da yaƙinin cewa babu wani makami da zai zo ya tarwatsa su, babu wani makami da zai zo ya kare su. Yau cikin ikon Allah sai ga Jamhuriyar Musulunci ta dinga bin su gida-gida, ta dinga bin su barike barike, ta dinga bin su otal otal, ta dinga bin su ramin ƙarƙashin ƙasa ƙasa, duk inda suka tabbatar da cewa suna da mafaka a yankin wa'annan ƙasashen na Middle East, Jamhuriyar Musulunci yadda ta tashe su gabaki ɗaya. Har yanzu ana ɓoye wa duniya cewa ba a fito an gaya wa duniya adadin sojojin da aka kashe ba, ba a fito an gaya duniya ba. Amma a yanzu haka an tabbatar da cewa sama da 700 sun samu da cutar hauka, 700. To kuma ina ga wanda aka kashe, ina ga wanda aka cire musu hannuwa, ina da wanda aka cire musu kafafuwa, ina da wanda sun ma kurmance ba su ma san halin da suke ciki ba. To Allah ya sa mu.
A yaƙi da ke gudana tsakanin Amurka da kuma ƙasar Iran, an cimma matsaya wanda ita ƙasar Oman ta tsaya a matsayin ƙasar Amurka, domin ita Iran ta ce ba za ta tattauna da ƙasar Amurka kai tsaye ba saboda rashin ɗa'a da take mata. An tsayar da wannan matsaya ne shine ƙasar Amurka za ta cire duk wasu takunkumi da ta ɗaura ma ƙasar Iran na shekaru aru aru. Sannan duk kuɗaɗen ƙasar Iran da ya kasance an yi freezing musu, an ƙwace musu, za a saka musu waɗannan kuɗaɗe. Sannan ita ƙasar Iran za ta buɗe Strait of Hormuz, zai zama a buɗe, kowa zai zo ya wuce. Wanda farkon sharaɗi da aka yi shine ƙasar Iran za ta lura da masu shiga, sannan kuma lokacin dawowa ƙasan Oman za ta lura da shi. Wanda ƙasan Iran ta je ta yi nazari a kai, take gani a kama akwai soki burutsu a cikin wannan, inda Iran ta zo ta sake soke wannan yarjejeniya, ta ce ba zai yi ba. Lalle duk jirgi da zai shiga ko kuma zai fita dole ne ya zama akan idon Iran. Iran ta saka ido, Oman ta saka ido, ba wani jirgi da zai zo ya gifta ko da a matsayin free ne ba tare da Iran ta sahale masa ba. Me ke nuna maka a wannan? Iran tana ƙoƙari ta ga ta tsaye da madakata ne domin kada ya kasance ta zo an saka mata yaudara, ba ta yi dogon nazari ba, ya kasance daga baya kuma abin bai mata daɗi ba, ta zo ta ce za ta soke, a kalle ta a matsayin mai tada hankali. To ka gani yanzu Iran zai zama mata ci gaba, sannan kuma za ta zama ta yi nasara. Wannan yaƙi da ya kasance zai zama mata nasara da ita, ba wai a matsayin faɗuwa ba. To kaga irin wannan ci gaba din wanda daman shine ake fata, sai dai muna fata wannan yarjejeniyar ya cimma gaci, kada shi a karan bana din, wato Donald Trump kenan, ya je ya ƙara tsokalo su, yaƙin ya ƙara rincaɓewa. Domin dama idan ba ku manta ba, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, Donald Trump shi ke ƙara lalata wannan. Sai an zauna kamar za a shawo kan wannan yarjejeniya, sai ya koma ya je ƙara tsokano su, wanda yaƙin kuma ke ƙara dawowa sabo. So muna fata da Allah ka mana zaman lafiya, Allah ka samu dace. Bisalam.